'Yan uwa, muna yi muku fatan alheri. Kuma yanzu zan yi magana ne ba komai ba sai akan ƙasata, domin ba ni da abin da ya fiye min ƙasata. A kullum idan zan yi wani zance ko zan yi wani abu, ina kallon ƙasata ne kafin in kalli kaina. Kuma ina kira ga mutanen da suke tare da mu, ku dinga sharing kuna partager na bidiyo kan da muke turo muku, domin a hakan yana ƙara mana karkashi da kuzari in muka kuna sharing ɗin bidiyo kan da muke yi. Dan ba dan komai ba muke magana kullun zancen ƙasa, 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 kowa kake ji yana magana akan ƙasarsa. Ita ƙasa wani abu ce wanda da kai da iyayenka da danginka, sai ƙasanka tana zaune lahiya ne za ku iya zama tare da juna, ku yi mutunci, ku yi azumunci, ku zauna ku ci arzikin da Allah hore muku. Ma daman ƙasanku yana cikin fitina da tashin hankali, to wata rana za a wayi gari idan fitina ta kai fitina, sai ka iske wata rana dangin naka ma baka san inda suke ba. Yau ina da mutanen da muka zauna da su a Najeriya, a Lagos, ɗan Maiduguri, wanda wani zaka je yana neman ina ne uwarsa take, wani bai san inda mahaifinsa yake ba, wani bai san inda ƙannensa suke ba, ƴan uwansa, shaƙiƙansa na jini. Rigima ta saboda rikici, rashin kwanciyar hankali ya sa kowa ya watse, bai san inda wani yake ba. To kuga irin wannan abun shine yasa muke kiran ku kullum ku so ƙasar ku. Ku yi kishin ƙasar ku, ku ƙaunaci ƙasar ku, domin babu abin da ya fiye ma ƙasar ka. Domin komi za ka iya rasa, amma ƙasar ka tana nan. Kuma duk inda duniya ka je ka juya, akwai abun da ba za a yi maka faɗe ba kai ɗan wane ne ko ɗan wance ne ba, sai dai a yi maka faɗe kai ɗan Nijar ne. Idan ƙasar taka ba ta da kwanciyar hankali, a ce maka kai ɗan kaza ne. In ƙasar ka ba ta da arziki, a ce maka ku talakawa. To jama'a, mu so kanmu, mu so ƙasar mu kafin mu sa wa kanmu soyayyar son kai. Saboda son zuciya ɓacin zuciya ne, in ji Bahaushe. Ku gane ƙasar ku ita ce kan gaba akan komai, bakku da kaman ƙasar ku. A baya an tabka ta'asa ne a ƙasar nan, an ka zubar muna da mutunci da darajar mu, kullum ake kiran cewa mu ba kowa ba ne. Yau ni tambayar da nake yi, akwai kamfanoni da suka yi kasuwanci a ƙasar mu wanda shugabanninsu a baya su ne suke rubuta ƙasar mu ta Nijar kullum a bandar ne Burkina kaza, Nijar dar ne ko a ko kaza kaza. Kullum sun iya wannan lissahi, kullum sun iya lissafa mu a sahu na ƙarshe na talauci, suke kiran mu a cikin ƙasashen duniya. Amma yau da muka amshi ƙasar mu ga hannunmu, muka kore su, muka ce su su bar mana ƙasar mu, wai sai ga su suna ikirarin wai har da asara an 2024 sun yi asara ta nawa. Ka ji fa abin da suke faɗa ba. 132 millions de dollars sun kai asara wai. Wai kamfani guda ne yake sanarwa asarar da ya yi a cikin Nijar. Dan Allah in tambaye ku, shin a ƙasar da ake kira ƙasar talauci, batta da komi, babu komi a cikin wannan ƙasar, kullum ana kira mu mu a bandar ne a cikin ƙasashen duniya. To kuma za a ce an fitar da ƙasar mu a ce an yi asara? Eh, a shekara ɗaya an yi asara, ba ma shekara ba. Wai an yi asara plus de 132 millions de dollars. Eh, kuma ana kiran wai ana da wani arziki a cikin wannan ƙasar ta talauci, wai ana da tona-tonai na zina na uranium a cikin ƙasar wanda sun kai daraja kusan miliyar 200 da wani abu. Shin ƙasar da abin ne take cikin talauci ake cewa ana da dukiya a cikin ta wadda za a zo a ɗauka, wadda ake neman hanyar da ake so a fitar da wannan dukiyar? Eh, jama'a, ya kamata ku sa hankalinku cikin kanku, ku gane cewa ƙasar ku ba ku da kamar ita. Wannan ita ce ƙasar ku, ita ce Nijar. Duk inda ka je duniya dole sai an kire ka ɗan Nijar, dan sai ka je da fasfo a kowace ƙasa ta duniya. Ya kamata mu gode wa Allah da Allah ya yi mu 'yan Nijar. Mu gode wa Allah, wannan ƙasar tamu ƙasar ce mai albarka, wadda in mun yi haƙuri muka gode wa Allah, to wallahi Allah zai sa mana albarka. Zai sa wa ƙasar mu albarka, zai sa mu a duniya yau muna alfahari, yau ko a inda muke zaunan nan ana tuna, ana gane cewa mu 'yan Nijar ba ƙasar talauci ce ba. An tabbatar da halin da suke ciki. Suna cikin matsala ta wutar lantarki, suna cikin matsaloli kala-kala akan Nijar. An ce uranium kinmu ɗan kaɗan ne, ɗan kaza ne ake ɗiba, ɗan kaza ne ake ɗiba. Kuma yanzu an waye gari ga ƙasashe nan suna shiga cikin halin ƙaƙani kayi saboda hana wannan ƙarfen uranium kin namu. Jama'a, mu gode wa Allah da wannan ni'ima da Allah ya mana. Ku daina kushe ƙasar ku, ku so ƙasar ku, kai kishin ƙasar ka. Ko baka cikin ƙasar, danginka suna cikin ƙasar. Kuma dole duk inda ka je ka dawo, wata rana in baka dawo a wannan ƙasar ba, sai 'ya'yanka sun yi alfaharin su, za su na sai su ga gidan ubansu. Don ka mu ci gaba da gode ma Allah, sai Allah ya sanya mu al'amarin mu albarka. Ƙasar mu ce, mu dinga addu'a kullum muna roƙon Allah ya sanya mu ƙasar mu albarka. Allah ya ba mu zaman lafiya. Duk waɗanda suke neman mu da shari, Allah ka san su, kai mana maganin su.
Assalamu alaikum ‘yan uwana musulmai maza da mata, ina yi kowa da kowa fatan alkhairi, barkamu da wannan lokaci. Allah subhanahu wata'ala ya kama mana, ya dafa mana cikin al'amarin mu. Allah subhanahu wata'ala ya kama mana sauƙi cikin wannan abubuwa da suke faruwa cikin wannan ƙasa ta mu Nijar. ‘Yan ƙasa ta ‘yan Nijar masu albarka, ina muku fatan alkhairi kuma ina muku kyakkyawan zato. Ina miƙa gaisuwar ta'aziyya zuwa ga 'yan jihar Tillaberi gabaki ɗayansu waɗanda aka yi ma wannan rasuwa. Allah subhanahu wata'ala kuma ya ji ƙan waɗanda suka rigaye mu, Allah shi gafarta musu, mu kuma da muka yi saura Allah ya sa mu cika da imani.
'Yan uwana 'yan Nijar masu albarka, gabaki ɗayanku, mu haɗa kawunanmu, mu kawo ma ƙasarmu sauƙi. Wani fa ba zai iya kawo sauƙi wajen da kake ba, kai ne za ka tashi ka nemi alfarma wajen Ubangiji, ka roƙi Allah Subhanahu wa ta'ala ya kama sauƙi, ka haɗa kai kuma da al'ummar da kake tare gare su wajen neman sauƙi. Amma fa idan ba haka ba, babu yadda za a yi kai ka samu sauƙin.
A cikin rayuwa, mutum na sallah, yana kaiwar saƙon shi ko ya maida duk al'amarin shi wajen Ubangiji Allah Subhanahu wa ta'ala, ka ɗauki makami ka halbe shi, ka kai shi lahira. To ku da shi wane ne an mai laifi? Wanda ka tarar da shi yana sallah, ka san dai ba jan ka yayi ba. Wanda yana sallah ya kamata ka tausaya mai. Kuma wai sai mu hito mu ce a'a, waɗanda suke ta'addancin na musulmi ne. ‘Yan uwanmu, ‘yan ƙasarmu, ‘yan Nijar, mu tausaya mu kanmu. Kai ko da ba ‘yan Nijar ba ne ba suke wannan aiki, ya kamata a ce sun tausaya ma musulmai waɗanda suke yin sallah. Ka san dai duk wanda ka tarar da shi yana sallah ka kashe shi, to wane ne za ka bari? Wane ne za ka iya bari? To al'umma, mu sani cewa fa inda sun ka tahin nan mu ma canza mu.
Saboda kai da a cikin gari kai ne ka san na ƙwarai kuma kai ne ka san lalace, nan ku ne za ku yi kira zuwa ga shugabanni, ku kwatanta musu waɗansu
Wanda yake yin sallah dai ba a cewa dai ya yi ma wani laifi ne shi yasa.
Sannan za a samu sauƙi. Allah Subhanahu wa ta'ala ya.